أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin wanda ya yi sallah, amma kuma sallah ya yi ta akan abun hawa, ko ya ga yana sallah a jirgin ruwa kamar yadda ana yi, ko ya ga yana sallah a mota, ko ya ga yana sallah a jirgin sama, abun hawa dai a taƙaice, ko jirgin ruwa ko jirgin ƙasa ko wani abu wanda ake hawa ko kuma dabba. Ga abin da Shaf Gani a Nabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na 2, shafi na 411, babi na 10, babi da yake magana akan fassarar mafarkin sallah da rukunanta. Yake cewa duk wanda ya ga yayi sallah yana kan abun hawa, akwai wani abun tsoro da zai same shi babba a cikin rayuwarsa. Eh, lalle wani abun tsoro babba tafkeke zai same shi a cikin rayuwarsa, kuma wannan abun tsoron ana tsorace masa lallai zai iya zama sababi ko dalili na shiga cikin wani ƙunci ko razana ko kuma wani abu na yaƙi, amma daga ƙarshe zai samu mafita. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin.